ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. آمين.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين. والله يؤيد بنصره من يشاء. إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
بسم الله الرحمن الرحيم. Innal ladzina kafaru, haƙiƙa waɗannan da suka kafurta bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa humul yahudu wan nasara wa kuffarul arab, sune yahudu da nasara da kafiran larabawa, almuftakhiruna bi amwalihim wa auladihim, masu alfahari da tinƙaho da dukiya da kuma 'ya'ya. Wanda yake da dukiya yana takama da ita, wanda yake da 'ya'ya yana takama da ita. Wanda tarar wani shi kaɗai yana da ɗa 300, bayan fiye musu dukkaninsu mazaje ne, kowanne yana ɗaukan kansakali. To da haka ko tafiya ma daban ike da ta mutane don ya san ya isa. To suna da irin wannan. Ko har da aka shigo musulunci ma, ko zamanin Bani Umayya ko Almuhallabi, ai irinsa ne, babansa ‘ya'yansa mazaje wanda ko ne ya isa mutum 300 ne. Shi yasa baya sauraron kowa, hatta khalifa ma wani gani gani yake masa. To sai Ubangiji subhanahu wata'ala ce lan tuguni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'an. Dukiyar tasu da 'ya'yansu ba za su maganta musu komai ba a gurin Ubangiji in ya tashi musu azaba. Ba ruwan Allah da tarin dukiyarsa, ba ruwan Allah da tarin 'ya'yansa. Shine ya ce min azabihi, daga azabar Ubangiji, min al-igna, daga wadata, aw min al-ashiya, ko kuma wani abu da yake takama da shi, badala da'atihi, ba biyayya ga Allah ba. Biyayya Allah ita ce kaɗai take magani, amma dukiya ba ta yi, 'ya'ya ba sai. Ko a nan ba a je lahira ba, in ya je ho rashin lafiya, ko mutum ya fi ƙaro na kuɗi, wannan dukiyar ba ta yi masa. Akwai Ibn Majah ta gaban da wallahu bi rahmatihi, akwai wani wanda mai kuɗi ne, yar ɗarsa take son ta aure Ibn Majah, shi ko sai ce Ibn Majah ai ba komai ne da shi ba.
Aka kai aka komo, kullum tanka masa dukiya. To sai Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, duk abin da za a yi sai bai warke ba. Sai ranar Ibnu Majah ya zo gurinsa, sai ke ce masa, Ibnu Majah, ka fa sani dukiya ita ce komai. Sai ce masa, naji, amma kuma ta kasa ba da lafiya. Sai kasa magana. Ga ka da ita amma ba ka da lafiya, ko duk abin da za a yi baka warke ba. Haka 'ya'yan ko sun kai nawa, sai dai su yi ta hawaye ba inda za su. Lokacin da aka turo mala'ikan ɗaukar rai ya ɗauke shi, dukiyar bata isa ta hana ba, mala'ikan ɗaukar rai wato kuma 'ya'yan ba su isa su hana ba. Saboda haka dukkanin su ko a duniya in Allah ya tashi zartar da hukunci akan mutum, ba abin da za su yi balle a lahira. Sai dai mutum ya ami, sai dai mutum ya yaudari kansa kurin. Wa ula'ika, waɗannan kafirai da suka kafircewa abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, kowane irin nau'in kafiri ne kuwa. Saboda duk inda kafirci yake, ko Yahudu ko Nasara ko Laraba ko mawaye ko kafir kafir ne shi, ko a ina yake, abu huɗu ne kafircin. Shine ƙin Allah subhanahu wata'ala, da ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙin musulunci, da ƙin musulmi. Shikenan, kowane irin nau'i ne haka suke. Duk ran da musulmi bai ɗau haka ba, ya yaudar kansa. Sai wange cewa ula'ika hum waqudun nari, waɗannan su ne kirare na wuta, wato makamashi wanda za a hura wuta, shi waqudu da fatahar wau shine waqudu, makamashi. Ba wanda aka hura wuta da su, su ne makamashin wanda wuta za ta kama. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa da mu, ya aulazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Kowane mutum magidanci wajibi ne a kansa ya kare kansa, ya kare iyalinsa, amma daga wata wuta baƙuwa. Ita ba fetur ake sa mata ba, ita ba itace ake sa mata ba, ita ba kara ba, ba yayi ba, ita duwatsu da mutum su ne makamashinta. Shi dutse don ya sa ta ta ƙara hayaƙi mai yaji, shi sa za a sa shi, ko mutum shi zai babbako a cikinta. Sannan kar mutum ya ɗauka ita wannan wutar irin wannan jikin take ci, ya isa? A bai isa ba. Sai jiki babba mai girman gaske. Fatar ɗan wuta ai ba za ta musantu ba. Haƙori kuwa na ɗan wuta, don ka je ka samu goron dutse ɗin nan ka haɗa irin ta 10, wallahi haƙorin ɗan wuta ya fi shi girma. Dun duniyar ɗan wuta kuwa, Annabi alaihi ya ce kilomita 7 ne shi dun duniyarsa kawai. Wannan wutar ina ita ina mutum irin wannan ta fi ƙarfinsa ai. Irin wannan wuta ta gidan rodi da ake ɗin, aka ɗauki ƙarfen wuta ka saka sai ka ɗebe shi da moɗa. In aka sa mutum a waccan aka fito a ce aka sa a wannan, sai shekara 60 yana bacci saboda daɗi. Amin, Allah ya tsare mu. Allah ce wa ƙudun nari mata wa ƙadabi. To Allah dukkaninmu ya ba umarni mu kare kanmu, kare iyalinmu daga wannan. Amma mu ɓata iyali, mu bar su suna shaye-shaye, wasu suna sagadare, in mata ne su ne a gidan buki, su ne tsiraici, su ne kaza, wai yan gata ne, iyaye yana da abin hannu da sauransu. To wannan abun bai zo ba, ko yana ne na jiran kowa. In ba a yi wa Allah abin da yake so ba, zai fasa ba. Amin. Sai Allah subhanahu wataala ce haɗa buha shine kirare, shine makamashi da abuhu al'adarsu fita kazibil haƙƙi, wajen ƙaryata gaskiya. Masu wayannan siffofin da suke takama da dukiya da 'ya'ya, al'adarsu da ɗabi'arsu kada abi ali fir'aun, kamar al'adar fir'auna ce, mutanen fir'auna, wallazina min qablihim, da wanda suka gabaci fir'auna da mutanensa. Da yawa an ce ali fir'aun, fir'aunan ake nufi, to sannan kuma sai jama'ar tasa. Larabci ne yana da faɗi, yana da wani irin zubi da ake amfani da shi a haka. In aka ce alu kaza, to shi ɗin ake nufi, bundarinsa. Shi za ga hadisin da Bashir dan Sa'ad ibn Ubadah radiyallahu anhu ya je ya samu Annabi alaihi salamu, ana zaune Bayan inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima ta sauka, sai ya ce ya Rasulullahi, wannan aya ta sauka, mun san yanda ake sallama, amma mu san ya za a maka salati ba. Sai Annabi alaihi salam ya yi shiru. Sai sabai suka ce ina ma bai tambaye shi, wataƙila bai so ba. Sai da aka jima can sai ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sai ce kama sallaita ala ali Ibrahim, ba kama sallaita ala Ibrahim ya ce ba, ala ali Ibrahim, kuma Ibrahim din yake nufi, larabci ne. To na ce ka da abi ali fir'aun, kama al'ada fir'auna ce. Shi wani irin mutum ne fir'auna, mai ruɗar da mutane, kullum cutar 'yan ƙasarsa yake, amma yana gaya musu shine mai ƙaunarsu. Duk wanda zai zo ya cece su, sai fir'auna ya harba masa wani dafi, sai ce shi zai cuce su, ni zan ƙwace ku, ga abin da zai muku. To haka fir'auna yake. Ya zo sai ce Annabi Musa da ɗan uwansa sun zo ne su ƙwace muku mulki, su ruguza muku ƙasa, su karɓa mulkin cikinta, sai talakawa su bazama. To haka fir'auna ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga yi, har ta kai lokacin da kuma ya haɗu da addu'ar manya. Da wannan Musa da su da ya ƙure, kawai sai masa addu'a. Da ya masa addu'a kawai sai rufe shi. Rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan. Rabbana liyadillu an sabilik. Sai ce rabbana dimis alame ala amwalihim, sai ce washdud ala qulubihim. Da yayi shiru shikenan, sai ce fala yuminu hatta yarawul azabul alima. Na roƙa ka rufe su, kada su musulunta sai azaba ta zo lokacin da ko sun yi ba za ka karɓa ba. Shikenan ya gama da shi. Fir'auna ku sai da aka dilmiya shi a ruwan, aka sa shi aka ɗaga, mutanen su ga fir'auna wani tsiro ya tabbata ba kowa ba ne. To a nan ya ce amantu annahu la ilaha illallazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Ya ce al'ana kad asaita qablu kunta minal mufsidina. Sai yanzu aka rusa shi. Amin. Saboda haka duk wanda yake wa Allah wani abu, to ya nemi wato daidaituwa tsakaninsa da Allah kafin fushi ya zo. In fushin ya zo ba zai saurare shi ba, ba zai saurare shi ba. Amin. Amma kafin fushin ya zo, in aka nemi tuba sai ya yadda. Kamar yadda yawa Annabi Yunus alaihi salam, yana jinsa a cikin kifi ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Shikenan aka ce da kifi kai hoto ne. Irin mafaɗatan kifayen nan ne, ba na wasa ba, hoto ne kai. Sai ku ba abu ne a cikin ka bai isa ya riƙe shi ba, kuma tsartuwar da take cikin ka wace ta ba shi ba, kawai an baka ne ajiya za a fidda shi kawai, shikenan ya fita. To mutumin kirki ran da bala'i ya taso in yi roƙi Allah sai ya fidda shi, amma mugu in abin ya taso ba zai saurare shi ba. Allah ya kiyaye mu. Wallazina min qablihim, da kuma wanda suke gabanin su, min al'umami, sai ce ka adin wa samuda, kamar adawa wanda suka yi takama da ƙarfi, suka ce man ashaddu minna quwwa, wa fi mu ƙarfi, suka manta da wanda ya ba su ƙarfin. Su ce ba san Allah annallaha allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, wanda ya halicce sa ya fi su ƙarfi. Ƙarshe turo da iska ta taho ta zo tuddan miru kulla shay'in bi amri rabbiha, duk abin da ta aran gama da shi ta raga-raga da shi, umarni aka bata, sai da ta lalata komai, ta dinga ɗaukan mutum daga kamar Kano, Allah ya kiyaye, sai ta kai shi kamar Legas, ta tantara shi da ƙasa, ta karere ƙashin bayansa, ɗebo rairayi mai zafi ya ta rufe shi da shi. Fatar alƙawma fi hasara ka annahu ajazu nakhlin hawiya, kamar irin kututturen dabino sharba sharba aka yi musu wannan. Su kuma samudu fa uhliku bi dagiya, su kuma kawai tsawa aka yi wa garin, dukkanin wanda yake garin sai da dawo kamar sanan tsohuwar tsamiya. An ce ko mala'ikan da yi musu wannan tsawar mai siririyar murya ne. An ce amma ƙarar atomic bomb Wanda aka jefa a Hiroshima yi musu raga-raga lokacin yaƙin duniya, da wanda aka jefa a Nagasaki, in ka raba tsawar da aka yi ta Samudi gida miliyan 1, wannan bata kai ɗaya daga cikin waccan ba. Ce da mai babban murya aka saka ko alƙiyama sai sun ji tsoron tashi. Ba fa Allah ba ne wannan, bayinsa ne kawai. To ina Allah kuma? Amin. Wato malam Allah abun tsoro ne. Wanda malam ya karatun da ya karanta suratul Fussilat, ban san lokacin da fara kuka ba ana sallama, saboda ƙarfin na kalla. Ya ce ya halarci ƙasa a kwana 2, sannan alƙafi harawasiya ya sa duwatsu ya danne ta, sannan wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, ya sa mata albarka duk inda ake samun abinci ko a noma ko a fitar da ma'adani a cikin kwana 2 ya tsara su kaf. Sun wastawa ila sama'i, ba ala sama'i ba, ka san istawa da akwai ala da istawa ila. To istawa ila sama'i wato ya gama da wani sai kuma ya nufi halittar sun wahiyar dukhan. Amma da ya tashi mai ce ƙila lahawalil ardi ya ɗau'an aukar ke sama da ƙasa ko ce ta tsaya inda nake so, ko kun ki ko kun so. An mata wannan. Ƙalata a taina ɗa'iyina, ba a taina ɗa'i'ati ba, larabci ne. A taina ɗa'iyina, mun zama masu hankali, mun bi. Wanda duk ya ƙi bin Allah ba mai hankali ba ne, don ya fi ƙarfinsa. A taina ɗa'iyina, don ɗa'iyina sifa ce ta uƙala, mun yadda mun bi ka. To sannan sai ya ce ƙadahunna sab'a samawatin fi yawmaini, shin kwana biyu mai da su sambai bakwai, wa auha fi kulli sama'in amraha, yi wa kowace sama umarni ga abin da yake so. Da wani gurin da ya gama sai ce arrahmanu, sai ce alal arshistawa. Duk abin da ka sani ya fi ƙarfinsa, ya danna komai, ba abin da ya isa wani abu sai da ikonsa, to ya hau kan komai. An ce ba dan arrahmani ya amfani da ita ba, dan halitta wanda suka san shi su samu sauƙi, shi sai amfani da sunansa na Rahman. Amma wannan ƙarfin inda ba wannan sunan ya faɗa ba, halittu da dama duk mutuwa za su. To kowa ya san an fi ƙarfinsa, kowa hankalinsa ba zai kwanta. Amma tun da ya ce shi Rahmanu ne, duk da wannan ƙarfin rahamaniyarsa za ta sa ba wanda zai cutu, ba za a sha wahala ba. Zaman rahamatu sabaqar gadabahu. To shine sa'ad da halitta mu muka yi ubangiji ga irin yadda siffarsa take. To saboda wanda duk ya ce zai ja da Allah subhanahu ta'ala, to ko wato ko me tunkara jirgin ƙasa zai tare kan goshin jirgin nan, ya fi shi hankali, ya fi shi hankali. Sai ce kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata da ayoyinmu. Ya kuwa ce fa akhazanahum bi zunubihim, sai ce fa akhazahum Allah. Ya sake iltifati daga wato daga hida, wato takallum, shine ubangijin kowa wanda ya isa i komai, ba mai tambayarsa. Amma da ita jumla tana fassara wadda ta rigaye ta ne. Wallahu shadidul iqabi, Allah mai tsananin uquba ne. Tahawilun ice tsoratarwa ne. Allah kiyaye mu. Qul lil ladzina kafaru, faɗa wanda suka kafirta, min mushrikil arabi wa yahudil madina, daga mashirkan Laraba da Yahudawan da suke cikin Madina, saboda a shirya abin da za a yi wa annabi sai mu kure. Sai waje ku tambaye shi a labarin wa'yansu matasa da suka shiga kogo. Kaga wajen a kure shi ne. To Allah ya sauka da suratul Kafi. Tambaye shi labarin wani mayaƙi da ya taho daga mahudar rana ya hada da mafaɗarta. Shi ne aka sauka da kissar Zulƙarnaini. Ya ku tambaye shi me ruhi. To ne wanda ya ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Su ne kuma suka sake fitan maka da su suke takama a je gurin Yahuda ya za a yi. Sai ce ga yanda za a yi. Ran nan aka shirya aka ce to ce kun ga abin da za ku yi masa a gure shi, ku ce masa ya kira muku wata, ko watan ya rabe biyu, ɗaya tafi ɓangaren dutsen ƙwai ƙwa'ana, ɗaya tafi Abi Qubais.
Sannan ya kuma ce ya haɗe ya koma. Nana Khadija da hankalinta ya tashi. Ubangiji ga bawanka ne, kai ka aiko shi, kai ka aiko shi. An zo da ƙalubale wanda ba a taɓa irinsa a doron ƙasa ba. To masani ne, haka masanin ya lalace, sharrinsa ba ƙarami ba ne, ba ƙarami. Ko Iblis sai dai bi shi. Sai fata min jundi Iblisa fartaqa bihil halu hatta sara Iblisu min jundihi. Sai dai shaidan ya zama soja, shine kwamanda. To sai ya faɗa haka, sabai hankalinsa ya tashi, annabi ko gezo bai ba. Ya zo kawai ya sallah, ce wata silabai ka wasu adaika Rasulullah. Sauko, ya sauko, rabe, ya rabe, je ka wa aiko ana kai, je ka Abi Qubais. Ya gama, ce haɗe ka koma. Ya haɗe ya koma. Sai ba za a yadda ba, wataƙila sihiri aka yi, sai an tambayi Laraba na garirrika. Ya kai rana ka shekaran jiya mun ga abin mamaki, wata ga yanda ya gane, suka ce haza sihirin mustamir. To shi Ibn Habib wanda shi ya kulla sharrin sai ce duk da haka ba zan ƙyale shi ba. Sai ka gaya min abin da yake raina ya dame ni. Sai ce yakka ce kuturwa makauniya, tun da ka haife ta ka fi son tafiye da kowa, duk abin da za ka yi ka yi bai yi ba, amma koma gida ka tara ta warke. Sai su Abu Jahal wani karun ya aka yi haka kuma yana zuwa gida je ta da yarinya ta tana kalmar shahada ta warke. Ya dace su Abu Jahal yan kabaza kazan uban nan ta zage su tuni ya rabu da su. To kaga shi da Allah yawa ya yi masa gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya ƙasa ‘ya'ya, kawai sai ya musulunta, Allah ya taimake shi, shi kenan. Amma haka masani ike a dinga kulle-kullen shari, ya tsara yadda za a rusa abu, ku je ku yi masa tambaya kaza, ku yi masa kaza, ku yi masa kaza, ku yi masa kaza. Annabi sai ya gamu da wahala sosai, Allah ne ya taimake shi ya ba shi kariya, dan shi ya aiko shi subhanahu wataala. Amin. Haƙura. Yasa da abin da ya taso, ko da za a yi wani abu, sahabbai ruwanullahi alaihim, musamman sai na Abubakar da ya ga wani zai ja wani abu sai ce ilzam garzahu, riƙe shi, kankame shi, innahu nabiyyu, annabi ne, Allahnsa ba zai taɓa ba da shi ba, ka bi shi kura. Li'annahu alaihi salamu lamma amarahum bil islami marja'uhu min Badrin. Domin annabi alaihi lokacin da ya umarce su da musulunci bayan ya da daga Badar, qalu la yaghurrannaka annaka qalatta nafaran min Quraishin a gamaran. Da ya da daga Badar, kasan da aka gama yaƙin Badar ya turo wasa Zaidu ibn Harisa radiyallahu anhu da kuma wani mutum da ya suna sai ya kwanta mu, ya ce su zo Madina su faɗa yaƙi yayi nasara, an karkashe sanadidu Quraish, an kakkamo waɗansu, an tungumo su ma za a taho da su. Da suka zo suka faɗa a Madina, da inda suka yi suka faɗa, su Yahudu su ce ƙarya ake, ba gaskiya ba ne, ya isa ya halaka ya maganin wa'annan, in ku haka ne ƙarƙashin ƙasa ya fi doron ƙasa alheri a gurinmu. Suna yawan suna ƙaryatawa, kawai sai suka ji ana Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukuratan wa asira, ayibuna ta'ibuna hamiduna abiduna lirabbina hamiduna, sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Wannan shine kirarin da sahabbai suke da suka da daga Badar. Kuma ga mutanen Makka manya-manya a tunguma a daddaure. To a nan da suka ce to fa ba za su ƙyale shi ba, sai sun san yadda za su yi. To an aka fara kulle-kullen sharri, a ce an jefi matarsa Aisha radiyallahu anha, a ce ya auri matar ɗansa lokacin da wadina na Zainab binta Jahash. To haka suke ta kulle-kulle. To da ya dace musu, to kun ga na yi nasara akan wannan, ko na kiran ko na gayyata ku zo ku musulunta. Sai suka ce la ya gora naka annaka qatalta nafaran min Quraishin a gamaran, kar kasewar da kai wa jama'ar Qurayshawa ta ruɗe ka, a gamaran ne wa'yansu kawai gida da wani bai san harkar yaƙi ba, La ya'rifuna alqitala, ba su san yaƙi ba, law qataltana la arabta anna nahnu nasu. Da mu zaka yaƙa da ka san mutane ne, ƙarya fa suke. Har yau har gobe Yahudu matsoraci ne, har yau. Shi sa ko wannan rigimar da ake ta Gaza, ai ba gaba da gaba ake ba, sai da jefa musu ba, amma a fito a gwada yar kashi wala ba su isa ba. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Sai dai dan jiho ya kuma ya goya, amma a fito a yar kashi bai isa ba, har yau har gobe. Yanzu kawai abin da yake damun mutane imani ne da aka rasa, shi yasa har Yahudi yake tsorata mutane, amma ya isa ya tsorata wani? Kai za ka samu ne mutane. Allah ya ce in aka zo lawal lawal adbara, tani gudu za su yi, da aka ku zo din aka fara aran gama shikenan. Fana zala, sai faɗar Ubangiji maɗaukin sarki ta sauka, satugulabuna fi duniya bil qatl wal asr wa darbi jizya. Za a rinjaye ku a duniya ta hanyar kisa da riba cewa da kuma ɗora muku jizya. Wa qad waqa kullu zalika, kuma dukkan wannan ya faru. Domin lokacin da ya da daga ita Badar ɗin da aka yi wannan, to lokacin ya ta tuturawa guri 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 guri, aje a yi kaza, aje a kirawo wane, aje a kiran wane, duk wanda suka yi timbe ɗin nan suka damu Annabi alaihi salamu a lokacin sai da a gama da su. Akwai wata Asma, amma ita ba bisini ba ne, ainun ne da sadun, ita ma mai zagin Annabi shi suka je suka gama da ita. A lokacin Ibn Sallam shi ma aka je aka gama da shi, Kai Ibn al-Asharafi aka gama da shi. Haka annabi sai dukkan wani wanda ya zama barazana sai da aka yi maganinsa. Sannan aka kuma zo aka bi su har zuwa fatahu Makka, aka ƙwace ko'ina, Tabukan ma aka bi su duk aka yi abin da za a yi. Allah ya taimake shi alaihi salatu wassalam. To za a rinjaye ku, wa tuhsharuna ila jahannama, sannan ko za a taso ku fil akhirati ila jahannama, zuwa wutar jahannama, fatadkhuluna ha, kuma ku shige ta, wa bisal mihad, shimfiɗa ta munana ya ta zama wuta ce. Lahu min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash, zuba mutum akan garwashi, jahannama ta yi masa amin, ta yi masa katifa, ta yi masa bargo, ta yi masa fatashin kai, ta rufe shi rubuk, abin ya zama ta zama umu. Amin, Allah ya kiyaye mu. To da aka runje a Badar din, kaga duk an karkashe su, an ribace waɗansu, waɗanda aka karkashe din su Annabi alaihi sai aka kama su duk aka zuba su a rijiya, su ake kira ashabul qalibi, aka zuba su a rijiya. Ya je ya ce musu, ni abin da Allah na yi min alkawari ya tabbata, yanzu kun ga abin da yake gaya muku ko duk kun samu. Sai na Umar ya ce radiyallahu ya ce, Rasulullah, duk matattu ne. Ce na rantse da Allah wanda raina yake kudurarsa baka fi su ji ba, duk abin da na gama zai same su yi sun gani, domin ta ritsa da su. Don haka muke fatan Allah kar ka bari ta ritsa da mu, Allah kar ka bari ta ritsa, tun muna shaida juna, Allah ka samu komo gare ka mu gyara. Qad kana lakum ayatun, na gare ku aya, ibratun shine izina, ala anna jami'al kufari sai gulabu, cewa taron kafirai za a rinjaye su. Amma ayar fifi a taini cikin jama'u guda biyu, firƙatai ne iltaƙata, da suka yi haɗe suka yi aran gama yawma Badirin, ranar Badar. To jama'ar guda biyu ga su ga irin salon kowanne. Fi'atun, jama'a, muminatun, muminai, tuqatilu fi sabilillah, suna yaƙi ne saboda ɗaukaka kalmar Allah. Wancan kuma wa ukhra kafiratun. To sai ihtibaki a wajen masu balaga, ihtibak. Kaga tunda ya ce tuqatilu fi sabilillahi, to wa ukhra kafiratun tuqatilu fi sabili shaytani, amma saboda ihtibaki sai cire wannan. Wannan ga salansu, ga irin nau'in su, wannan ma ga irin nau'in su. Fi sabila ay da'atuhu, shine tafarki wato bin Allah. Wa humun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, Shine annabi mai tsira da ma'anci Allah da sahabbansa. Wa kanu 313 rajulan, wato su 300 ne da mutum da 313 su ne suka je. Wanda bai kun san mun yi lakta a kansu, wani faɗi sunan kowa a cikinsu da sunan gidansu da duk inda ya fito, wannan gabaki ɗayansu akwai su. To wannan 313, amma fa banda annabi kenan alayhi salam, ya zo 90 da shi ne su 314 ne, kuma kowanne akwai nau'insu. Akwai Banu Hashim, annabi alaihi shine awwaluhum, summa Hamzatu bint ibn Abdul Muttalib, summa Ali ibn Abi Talib, wani su ne yan gida ɗaya. Sannan Abubakar da shi kuma nasu gidan, sina Umar da nasu gidan, sina Usman nasu gidan, kowane Quraishi ne, su Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad Rabani ibn Auf, duk kowane da alfahari inda ya fito. Sannan su ko muhajiruna ay ansaru, su ma kowanne banu kaza, banu Abdul Ahshal, banu wane ne, banu su suka yi. To wannan suka yi. So sai malam ya ce arba'atun wati su'una minal muhajirina, mutum 94 a cikin 313 duk muhajirai ne masu hijira daga Makka zuwa Madina. Wal baquna minal ansar, sauran duk daga mutanen Madina ne gaba ɗaya. Ma'ahum fursanu aw ma'ahum farasani, su suna da dawaki biyu, lil Miqdad wa Mirsad. Miqdad yana da doki, Mirsad ibn Abi Mirsad al-Ghanawi yana da doki, al-Miqdad ibn al-Aswad yana da doki. Duk a taron Badar ɗin mutum biyu ne kawai suke da doki. Wa sab'una ba'iran, suna da raƙumi guda 70. Wa sittu adru'in, suna da dur'i. In an sa ɗigo akan zal ɗin nan ba daidai ba, kuskure, abin nan haɗa'i ne. Sittu adru'in da kuma silke guda 6. Wa samaniyatu siyuf, da kuma dawa takubba kan sakale guda 8. Shi ke na abin da suke da shi. Dawaki biyu, raƙumi 70, silke 6, takobi 8. Wa kasaruhum rajala, mafi yawansu duk a ƙasa suke tafiya, ba abin hawa. Ko annabi alaihi da mutum huɗu ya tarayya. In aka je ya hau alaihi salam, aka je guri kaza zai sauka, wane ya hau. In aka je guri kaza zai sauka, wane ya hau. Sai ya ga hudun sun gama hawa sannan ta sake dawa kansa. Haka suka yi wannan a cikin Ramadan. Ubangiji ce ku je wa'annan da za a je a tara su mutanen, wato ayarin mutan Maka wa'anda suka tafi fatauci. Annabi ce a datse su don a karya tattalin arzikin Quraysh. Abu Sufyan yana ji ma zai canja hanya sai bi ta kogin Maliya. Annabi sai ya riga ya fito, mutan Maka sun je, Abu Jahal hadari ya ɗauko shi ya ce ai sai an zo an ƙone Madina, an bice tokarta, sun yan soke raƙuma, an dafa, an soya, an gasa, sun ci, an sha giya, zabiyoyi sun yi kiɗa, sun yi waƙa, an yi rawa, an nuna duniya an isa. To su sun fito da wannan. Su kuma nan ga su an riga an fito, kuma wa'annan su kuma mayaƙa sun fito. Sai Allah ya ce da mayaƙan za ku yi yaƙi, ba da ayari ba na fatauci, da su za a yi gama. Su kuma su fito da niyyar yaƙi ba, to ba dama a koma, sai suka haƙura. To da aka yi wannan suka haƙura ba da shirin yaƙi ya ragu, sai ɗan wannan kayan. Su kuma mutan Maka sun fito da sai sun bice Madina. Shi kenan annabi sun sai da aka yi nisa sai ya tsaya ranar Talata, sai ce ashiru alayya. Sai sana Abubakar ya tashi ya jawabi, ya jawabi, ce to Allah ya albarka. Sai sake ce ashiru alayya. Sai na Umar ya tashi ya magana da jiran, sai ce Allah ya albarka. Sai sake ce ashiru alayya.
Sai Sa'adu dan Mu'azu ya fahimta, sai ce a ta'anina ya Rasulullah? Ya ce daman da ku nake, saboda kun yi mu baya a Maka, in dawo Madina za ku kare ni ina cikin garin Madina, kai da kuke kare 'ya'yanku da dukiyarku. To yanzu an fito da garin Madina, wannan alƙawarin babu shi, in kuka janye ba ku yi laifi ba. Sai ya Sa'ad dan Mu'az radiyallahu ya ce amanna bika wa saddaqnaka fi kulli ma ji'ta bihi, mun ba da gaskiya da kai, mun gaskata ka da akan duk abin da ka zo da shi. Sai ce da za ka shiga cikin kogi sai mun bi ka, duk abin da banu Isra'ila sai ga annabi Musa alaihi ba za mu gaya maka ba. Ya ce mu ɗinnan suburun indal harbi sidqun indal liqa, a wajen yaƙi muna da haƙuri, wajen aron gama a gaba da gaba mun riga mun saba. Sai na annabi alaihi tun da ya ji haka ya san balarabe ya bugi ƙirji ba gudu ba ja da baya, sai ce mu tafi siru ala barakatillah. Ran Talata aka yi wannan, Laraba, Alhamis ya isa Badar. Alayhi yana zuwa aka yi masa rumfa, alayhi salam aka sa shi, sai na Abubakar ya zo ya zauna. Ka san shi baya taɓa yadda ya rabu da annabi alayhi salam, yana na niƙe da shi. Sai Sa'adu dan mu Ubada ta ce domin dattawa muna nan. Aka jera sabai ridwanullahi alaihim, aka zo da salon da ba a taɓa ganin irinsa ba, dan da yaƙin alkarru wal farru ake, mutum ya rintsa ido ya fada cikin abokan gaba ya sara ya sara ya fito a guje. Wannan ku sai annabi alaihi ya jera suka annahum bunyanun marsus, jeran masu ƙarfi su ne a sahun farko, wanda suke biye da su a ƙarfi su ne sahu na biyu, masu biye da su a ƙarfi su ne sahu na haka yi. Sannan ya ce musu yaya za ku yi idan abokin gaba ya zo ya faɗi ƙafa, in tsakaninku da shi ya kai ƙafa kaza ya za ku yi? Sai shi Marsad ya ce a wannan gabar in ya zama kamar taku 10 zuwa 15 to kibiya za mu yi amfani da ita. Sai ce ka yi daidai. Ce in aka ƙara matsawa kusa da haka fa, ce mashi. Shi in aka zo dab da kai fa, ce takobi. Ya ce to shine yaƙi. Sai da ya musu wannan alayhi salam. To sannan da ita shi sai ce da su ruwanullahi alaihim alƙafi qalbi ar-ruhul amin annaha lan tamuta nafsun hatta tastakmila aqsa rizqiha ittaqullaha wa ajmilu fi talabi. Kaga wani abin mamaki na Annabi alaihi salam, yaƙi za a yi amma kuma sai ya musu bayanin kasuwa. Jibril ya gaya mun wanda zai mutu sai ya gama katse arzikinsa, ku ji tsoron Allah wajen neman kuɗi. Eh, wajen neman kuɗi. Me yake so ya nuna mana arsa? Nan gurin neman kuɗin yana da tasiri, domin neman kuɗi kwaɗayi ne. Idan yana ran mutane ba za su iya yaƙin ba, suna ba da baya wanda duk yi mutu ɗan wuta ne. Nana ma Iblis abin da yake kenan, da an zo za a yaƙi sai tana mutum dukiyarka za ta tozalta. Yanzu matarka ta auri wani ɗanka ya zama maraya, shi kenan da ya tsorata an gama. To sai ya musu magana akan wannan harkar tattalin arziki da cewa ba za ka mutu sai ya gama tattara arzikinka, kar ma wani abu zo maka aka. Shine suka yi wannan, kuma tare da cewa ya karɓi shawara. Inda ya aje sojojin alayhi salatu wassalamu, Hababi ibn al-Munziri radiyallahu anhu sai ya ce ya Rasulullahi, inda ka aje sojojin nan a wahayin min Allahi amil harbu wal makida, wahayi ne daga Allah ko dabarar yaƙi? Sai annabi alaihi ce dabarar yaƙi ce. Sai ce to na ba da shawara a tashi. Annabi sai ce na yadda, dan ya koya mana haka ake jagoranci, kar mutum ya zama jabberi na ƙarƙashinsa su hango abu ya ce ba zai saurara ba, ya zama Mr. I know all, ni na san komai wanda ya sai canja ni. To kuskure ne wannan. Sai ce ya yarda saboda maslaha yake so ta al'ummarsa, ba so yake jefa su a haɗari ba. Sai ce mu mai da ruwa bayanmu, Mu je mu datse dan ruwayen da muka gani a gefe duk mu cike su mu sa duwatsun. Quraysha suka zo ba ruwa, ita kanta kishirwa za ta taya mu yaƙi. To hakan ku aka yi, yadda aka tashi aka tsatsare aka mai da guri baya. To shine aka zo yaƙin. A nan ne wani mutumin Makka ya ce sai ya sha ruwa, sai na Hamza ya ce bai isa ba. Ya dace aka je sake, sai na Hamza ya cire masa kafa, ya ce ko da jingin sai na je raba shi biyu. To daga nan ne suka fara su kuma ruwan kibiya. Harisa ɗan shekara 18 yana zuwa, shine farkon shahidi, suka bashi har ma masa kibiya a nan. Shine wannan mahaifiyarsa ta ce, Rasulullah, ga yamu ina ɗana yake, in yana aljanna shi ke ba ana aljanna in ta kuka. Sai ce aljanna ba ɗaya ba ce, iri iri ce. Asaba ibniki alfirdaus al'ala, ɗanki ya tsere sa'a, ya samu alfirdaus al'ala wadda ake kowa yake fatan samu, shi an gama ya samu. To shine aka yi wannan, yi wannan huɗubar alayhi salam. Sannan ya ce to wanda duk ya fuskance su aka yi yaƙi da shi sabiran muhtasiban muqbilan gaira mudbir, to da kalar janna, zai shiga aljanna. To daga nan sai Utuba da Shaiba da Rabi'a sai suka fito. Sai da Annabi alaihi akhrij ilaina nuzara, ana fito mana da kininmu. Sai mutanen Madina kuwa zara takobi ya fito, suka ce man antum, su waye ku? Suka wadu sun ce hawo da me za mu yi da ku, ba ƙureshe muke so. To annabi ma Annabi alaihi da jagoranci yake, saboda mutuwa ce ƙarara. Wannan kowanne ƙato ne wanda bai salli salama ba, wawa ne, abin da yake so ya kare kafircinsa, ko ne ya fito takobi ga yawo jini na wuce. To da Annabi alaihi san mutuwa ce, sai ce Hamza fita, Ali fita, Ubaida fita, 'yan gidanmu su zan tura. Dama haka yake alaihi, in hadari izo da asara da mutuwa 'yan gidansa yake sawa, in samu izo sai janye su, sai dai waɗansu, amma ba shi ba. Haka yake alaihi salam. In Allah saka masa da alheri. Sai ce wali wa'ul muhajirina ma aliyin, tutar muhajiruna tana tare da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Wali wa'ul ansari ma Sa'ad ibn Ubadata, su kuma liwa'ul ansari tutar mutan Madina tana tare da Sa'ad dan Ubada. Wasu shahada minhum 14, mutum 14 ne suka yi shahada a wannan yaƙin. Sittatu minal muhajirina, shida daga cikin masu hijira, wa samaniyatu minal ansar, takwas kuma daga ansaru. A ansarun kuma sittatu minal khazraji, shida daga Khazraj, wa sinani minal aus, biyu kuma daga aus ne. To shine abin da ya faru a Badar kenan. Allah ya saka musu da alheri. Sai wa ukhra kafiratun, ɗaya kuma jama'ar kafira ce. Sai shehu ya kawo ihtibakin da ba a sa ba, tuqatilu fi sabili shaydani, suna yaƙi saboda ɗaukaka hanyar shaiɗan. Tarawnahum, ya ce kuna ganin su ayyuhal yahudi, ya ku yahudawa, li'anna minhum man hadara alwaqa'ata janiban, a cikin su akwai wanda ya je kalli yaƙin daga nesa, yanzu limanil karra, yana dubawa yayi zai nasara, suna kallo. Ai taraunal mushrikina, kuna ganin mushrikai, mislaihim shine kwatankwacin musulmi ne ninki uku. Yace ai mislai almuslimina, wato sun ninka musulmi, amma ba ana nufin ninki biyu ba fa, ninki uku. To idan musulmi 300 ne, su kuma suka zama 600, kaga ai sun ninka su so ɗaya, amma mislaihim ne. Saboda haka musulmi 300, su kuma sai sun zama 900. To shine in ka ɗauko uku uku nawa kenan? Uku biyu shida. To ga kuma wata uku tara. To shine tarawnahu mislaihim. Adadin da aka yi kankan kan daban, to kuma ga ninki biyu. Haka Allah ya sa suke gani.
Bi ma'ana aksaru minhum iz kanu 950 muqatila, su 950 ne duk mayaka. Ra'isuhum Utbatu bin Rabi'a bin Abd Shams bin Abd Shamsin. Utba dan Rabi'a dan Abd Shams shine jagoran su gaba ɗaya. Wa fihim mi'atu farasin, suna da doki guda 100 suka taho da shi. To shine aka kama wani yaro ai sabai suka kama shi wajen gangani ma a kai yaya nawa ne yawan Quraysha? Ai sun kai 1000. Aka tafka masa bulala ba da gaskiya bisa su 100 ba. Sai aka ji daɗi. Har yau ɗan adam haka yake, tunda ya ce ba su da yawa sai zuciya ta kwanta. Annabi yana sallah sai da ya dare ya ce ya faɗa muku gaskiya da yake ba ku san yawa kuka dake shi ya bari ƙarya kuka yadda. In ka karɓi gaskiya shine za ka yi shiri saboda ita, in ka karɓi wacce ba za ka shirya ba sai a karya ka. Sai ce samari raƙumi nawa suke sokewa? Sai ce 10. Sai ce shikenan 1000 sun kai 1000. Ƙwarewa kenan. Ka san daga jinsu aka san kitika kitika ne, ko na mutum 100 raƙumi guda yake ci, ka gani? Eh, amin. To shine aka yi wannan, su aka kakkame su aka kuma ɗaɗɗaura wa'annan. Amma a shine Ubangiji subhanahu wata'ala ce izuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum fasabbitu allazina amanu. Allah shi yana tare ku, ku je ku tabbatar da digadigan su a yaƙi. Shine wannan Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu, mawaƙin Annabi alaihi salam, wanda bai je Tabuka ba, ya makance yake ca da mai jagoransa da ina da ido sai na nuna maka inda na ga mala'ika na sauka a Badar. Eh, na sauka. Ka san Iblis da ya tashi wata shiga, ya ɗauko silke, ya ɗauko kwalkwala ya saka, sai idon ɗauke gani, ku ɗauko makamai. Ya ce inni jarun lakum, na zuwan ba ku gudunmawa, ni barde ne daga wani gari. Ya zuga mutan Maka yanda ya saba, lamma tara alfi atani, da aka yi haka ya ga Jibril ya sako a cicciran doki, mala'iku na bin sa ya saka falmara da almakasa na kasa la bai ce inni ara ma la tarawna, ya riga kai su ya baro, har yau hago ba ka yake, sai ya gudu. Mala'iku suka zo, aka zo aka yi musu raga-raga, aka kakkama na kama, aka daure na daure, aka tarwatsa su. Shine aka yi. Ya ce misalahim ra'ayi la'aini, wato ganin ido mu'ayana. Wa kan nasarallahu almu'minina, Allah taimaki mu'minai. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, Ubangiji yana ƙarfafa wato da nasararsa wanda iso nasarahu ya taimake shi. Inna fi zalika la'ibratan, a cikin wannan akwai izina li ulil absari, ga masu basira wanda suke da izina da kuma lura da abin da yake faruwa. Saboda ido yana da haske, yana iya ganin abu, ya iya karanta rubutu, ya san baki, ya san ja, ya san fari. To haka hankali shi ma yake, wanda Allah ya bawa to shi ma abin da idon fili baya gani da hankalin yana kallo kaza kaza zai iya faruwa, kaza shine in kaza ya faru zai gane ga dalilinsa. To wannan shine abin da aka yi sa ita Badar ake kiranta yawmul furqani, ta bayyana bambanci tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma aka canja wato ma'aunin yaƙi. A tsarin yaƙi a duniya kafin Badar, wanda ifi makami ifi yawan soja shi ke nasara. Amma Badar sai ta zo da akasi, wanda ba su da makami, mafi yawan wanda suka je Badar ko takalma ba su da shi, ko takalma ba. Dan da annabar sai ya kalle su ya ce Allahumma innahum hufat, dukkaninsu ba su da takalma, fahimilhum, Allah kai musu abin hawa. Innahum urat, ba su da sutura, ba wanda yake da gwado wanda ya laga da kuma kwarjalle da ya daura, ba kowanne ne ke da wannan ba. Kowanne yana da ɗaya, ba shi da ɗaya. Ga ba abin hawa, ba takalma, ba su ba. Sai ce innahu jiya, ba su da abinci. Ubangiji a ɗi'imhum, ka ciyar da su. Sai ce inna hazihi quraishin qarqara jarbi qaddiha wa qadidiha, ga qurayshawa sun fito kwansu da kwarkwata, yuriduna li dufi nurallah, So su buce hasken Allah. Wannan ne ya musu addu'a. Addu'ar sai dai bari in shiru. Amin. Alayhi salatu. Shine aka yi wannan yaƙin. To sai gashi marasa yawa, marasa makami, marasa goyon baya a duk ƙasashen da suke nahiyar su suka yi nasara. Amma me ya jawo? Saboda su suna riƙe da Allah. Duk inda za a yi yaƙi, idan saɓo ya zama ɗaya, to sai wanda ya fi wani ƙarfi ko makami. Amma idan za a yi yaƙi, ɗaya ɓangaren Allah yake bi, ɗayan baya bin Allah, to wannan komin ƙarancinsu su za su yi nasara. Shi yasa da aka je Qadisiyya, sai na Umar radiyallahu anhu ya matsawa Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, ya ce kai iya ƙoƙarinka ka tabbatar sojojinka ba sa saba wa Allah, domin wannan yaƙin da muke, kowane mutum musulmi ɗaya na kara da mutum 12 ne na fadarsa. Sun fi mu yawa, sun fi mu ƙarfi, garke garke suke da su na giwaye. In muka yi daidai da su gurin sabo, to galaba tana gurin wanda ya fi yawa ya fi ƙarfi. Amma in muka fi su ɗa'a, to mu za mu yi nasara. Kako da suka bi Allah, su suka mukushe su, suka lalata garken giwa, suka tarwatsa su, suka kuma haura na harar Furat. Ba wanda kofutan dokinsa in nitse duk girman ruwan nan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kadai kowanne ya faɗa. Ba ina nufin kadai wato ta kaskanta ta ba ne, iya kalma ɗaya kawai suka faɗa, kowanne taka suka haura. Sallar la'asar a cikin fada ake. Sadu dan Abi Waqas radiyallahu anhu yana cewa kamtar ko min jannatin wa uyuni wa zuru'in wa maqamin karim wa na'amatin kanu fiha fakihin kazalika wa awrasana haqamun akharin. To shine ake kanta yawmul furqani, wanda ta bambanta tsakanin ƙarya da gaskiya, ta canja salon da aka sani na yaƙi a duniya har ila yawmul qiyamati. Kuma haka ake, duk inda aka yi aran gama, wanda suka fi bin Allah su suke nasara. To a ƙarshe, abin da nake gaya mana mu musulmi a ƙasar nan, muna cikin haɗari. Ba mu kaɗai ba ne a ƙasar, ƙasashen duniya suna ta mana zagon ƙasa. Da ƙasar a haɗe ake, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kansu ɗaya, kansa a haɗe. Ko lokacin da aka yi yaƙin basasan Najeriya, a haɗe ake, ƙasar kurin ake wa kowa so yake ta ci gaba a tsamo ta. Amma yanzu ƙasashe sun cuso hanci, sun zuga mutane, sun shigo da gaba da ƙiyayya, ana ta haɗe-haɗe. Mu ko musulmi yanzu abin da ake ta mana shine ana ta jeho fasadi cikinmu. Daga ran da wannan fasadin ya riga ya huda mutu, duk ran da aka taga mu, karya mu za a yi. Ba babban makamin da za a karya mu irin wannan. Amma mutane suna tsammanin wai yanci ake da shi. Idan abin izo, wanda yake tsammani yana da yancin, yanci ma ba za a bar shi, ko dare ba tsakiyar za a bar shi. Ba daidai muke tafiya ba akan wannan tunanin namu a yanzu na cewa muna da yanci, a ta saba wa Allah, yan mata su abin da suka ga dama, samari su abin da suka ga dama, yan mata su dinga tallan karuwanci a cikin abubuwa kamar yadda yake ta faruwa yanzu. Ana ji ana gani an bar su, fadakala tana ta shiga, abubuwa suna ta shiga, kuma ga bala'in da ake ciki a ƙasar, kuma ake tsammanin Allah suke nan sai ya zama ba Allah bai ƙyale mu. Da talaka da masu mulkin, kowa sai ya komo kan siddi, in dai Allah ne shi ba zai fasa ba ko baya buƙatar mu. In ba mu bi shi ba kawai sai wahalar da sai ya sa mu cikin wahala, ba abin da ya damu Allah. Mu tsaya mu bi shi mu gyara shi ne. Masu mulki su tsaya su dubi Allah, talakawa mu dubi Allah, kowa ya duba inda ya kamata ya gyara. Wannan fasadin da yake ta faruwa a cikin garurrukanmu na aikata alfashan nan da ya haɗa ta da abin da Ubangiji yake jan hankalinmu, innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu, a dinga yaɗa alfasha cikin mutane, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Ya kamata a yi hankali a irin wannan. Mai ta roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala ya shirye mu, ya sa mu kan tawarki madaidaici. To wannan shine abin da nake so na ja hankalinmu a kai, amma fa mai hattara. Wanda suke da mulki su sani mulki na Allah ne.
Shi ya ba su, akwai kuma ran da zai tambaye su. Wallahi wanda duk yi mulki sai ya hau siraɗi kamar yadda nake ɗin nan, wallahi haka zai tsaye da shi, ya zuba abin duk da yi. In bai masa yadda yake so ba, sai ya tafi shekara 70 yana juyin guduma kafin ya tadda daɓan jahannama. Talaka in bai bi Allah ba zai zama ɗan wutar duniya, ya zama ɗan wutar lahira a banza a wofi. Me aka yi zina da mutane za su lalace zama banda barbara ba abin da ya dame su. Me ya wannan? Ai ba daidai muke tafiya ba. ‘Ya'ya an basu duk sun lalace. Ya kamata ya ƙoƙari a gyara wayan abubuwan da suke ta faruwa a haka. Kuma addu'a da muka ce ai a ci gaba da yi, wacce hasbunallahu wa ni'mal wakil an gama ta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina akan ta ake, ita ma so muke ai sauri a gama ta, sannan a shiga wani zango na biyu, an gama a shiga zango na uku, saboda yanayin da ake ciki. Allah ya tadarukin mu da afuwa, ya kalle mu kallo na luɗufi, sai ya warware mana duk matsalolin da muke ciki. Amma mu matsa da addu'a akan Allah ya shirye mu, ya gyara zukatanmu, ya dawo da mu kan tafarkin Annabi alaihi salam wanda ke shine as-siratul mustaqim. Wannan shine abin da muke buƙata. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Karatu a ce doki ne ciccira. Dokin da mala'ika Jibril ya zo ne.
Doki ne ciccira ai. Cicciro. Sai masu dawaki za a tambaya. Eh. Shi ne wanda yake da ɗigon fari da baƙi, haka ɗigo-ɗigo a jikinsa. Eh. So. Alaikum assalam.
Daidai abin da nake tambaya shi ne ga matsayin da dukiya take da shi ko yawan 'ya'ya ba za ta yi mutum maganin cuta ba komai kankanta da kuma yawa. To Allah ta ga kuma mu kuma irin halin da muka mai da dukiya, mun mai da ita wato kamar ta ba addinin mu ba, ta kai ana kashe-kashe, ana sake-sake ana tara dukiya. Ga kuma yadda dukiya take zama idan bayan mutum ya mutu ya zama ba ta da wani amfani a wurinsa. Allah ta a wannan wani darasi za mu ɗauka?
Ta.
Allah ta akwai su ƙiyayyar Yahudawa da Musulunci da Musulmi na masu yin samu ita ce har yanzu take gudana. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Ta.
Ke ka saboda Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan ina ga kamar alawasala an ɗan yi gaggawa. Wannan duk ka faɗa a darasin da za mu yi shine Allah ya na mana bayanin abin da ya toshe mana basira akan lahira. Shi ne ce zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harsi zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Shi za a tashi shine zai baka ansar wannan. In an gama kuma sai ya gaya maka qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum lillazina taqaw inda rabbihim. In ya lissafa sai ce maka as-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfiqina wal mustaghfirina bil ashar. Sune ashabu suluk. Yanda suluki in kana so ka riske Allah dole sai ka ɗauki wani matakan biyar. Ai Qur'ani ne magani, shi da abin da sai zai fito maka da cuta, fito maka da magani, zai zo da su. An ɗan yi abin nan nake ga in aka zo za a zo zai warware mana. In dai da shi a tsakaninmu za mu saurare shi sai ya sake busa mana rai, in dai Qur'ani ne. Eh, amma kana mai ta ne fa ahayna Waje anna lahu nuran yamshi bihi fin nas. Amma ke Yahudu da Nasara ma ai haka take da daddiya ce ko ba za ta gushe ba. Lan tarda an kal yahudu walan nasara ta tattabi a millatahu. Ai ya kan mu suke, shi yasa Qur'ani yake ta magana a kansu ai daga bakara hannasi, saboda za mu rayu da su ila mul qiyamati. Za a ba mu magani a ta nusar da mu kan kar su cuce mu. Dan muka sake muka rabu da Qur'ani sai su cuce mu. Yanzu me muke suka irin al'ada? A da al'adun mu sukan su muke, ai Yahudanci ne ci mu da yaki. Yahudu tsarin su damar su raba kowace al'umma da al'adarta. Sai a ɗauka wanda ya rubuta al'ada shine wayayye, shine ribatacce a yaƙi. Yana kallon mutane abubuwa sun tafi sai ma sha a aje gurin biki ka tabbatar kamar ba wanda Allah ya ko annabi alaihi salam. Da uwar amarya da uban amarya da uwar ango da uwar amarya da kakanninsu duk a haɗe guri ɗaya, da samarin gari da 'yan mata da matan aure a gwamutse a ta abubuwa. Har ma 'ya'yan musulmi su dinga ɗaukan kaya na wa'yansu ƙabilu da suke ya tsirara tsirara a ranar aure su za su sassaka, su ɗauko su wuri su wani duk su sa a jikinsu, wai sun rubuta ta salada sun ɗauki ta wani. Haka Yahudi yake. Shi sa Muhammad Kudu ya rubuta littafi Ma'arakatuna Ma'al Yahudi. Shine at-taqalid, al'ada. Akwai kyawawa wanda ake bin su. Yanzu a ce amarya za a yi biki, an ce za a sa ta a lalle rana kaza, an sa ta a lallan wance ta ce ta ɗau ƙunshi, an kai amarya ta kwana a gidanta da ƙawayenta. Gobe kuma ƙunshin wance ce ta ɗauka, jibo wance ce ta ɗauka, wance ce mawankiya. Me yake nunawa? Zumunci da ganin girma. Wa'annan duk da suka yi wannan har ta ƙare har jikokinta suna ganin girman wa'annan a kotar rawa da suka taka a wani lokaci da abin da har abada ba za ta sake maimaita irinsa ba. Bayan an yi wannan, amaryar sai dangin ɓangaren mahaifanta su ce mun zo mu karɓa, sannan danginta su kuma su ɗauko wacce tafi kowa muhimmanci ko kusanci da girma ta ce ita ce za ta tafi da ita, su kuma su karɓa. Sannan can kuma an tanada dangin ango suna zaune, a kawo amarya su karɓe ta. Idan suka karɓe ta, aka zo aka zama an mata uba da shi, matarsa wance an mata uwa da ita, su kuma za su riƙe wannan. To haka ake yi, za su dinga kula da ita, za su dinga kwaɓarta, za su ɗora ta akan daidai. Ita kuma ta san iyayenta ne ko ‘ya'yansu ne, ‘ya'yanta ne suka je gidan kakanni, ba za su fara tambayar su ‘yarsu uwar ‘ya'yan ba, sai sun tambaye su wa'yancan iyayen rana da aka yi mata aka ce su kula da ita, sai sun ji lafiyar sanda san bai lafiyar ‘yarsu. Ka cire wannan al'ada baka cuci mutane ba. Haka ake. To saboda haka muna ta ganin kamar ci gaba kai ba daidai ba ne. Wanda aka ci mata uba da shi ba abin da ba zai ba. Ba ma manta kakan Malam Ahmadu akwai wanda aka yi mata uba da shi, ba wai abinci ba, wallahi in ta haihu sabulin salo ma buhun rigiza uku yake mata karewa, buhun rigiza uku zai, banda sauran abinci da sauransu. Akwai wadda aka zo daga nan aka tafi har Sokoto, aka ce ana neman aurenta. Da suka je sai uban yar ya ce daga ina kuke? Ya ce daga Kano. Sai kun san wane? Sai ɗan ya ce ni ɗansa ne. To me ya kawo kana? Ku koma, shi zai ba ku ita. Sai rubuta takarda, bai taɓa ganin malam ɗin ba, ya ce ba da ita. A nan aka zo aka ɗaura auren, aka yi biki aka kai, saboda gata ta ce sai da ta shekara 9 bata ma tunanin za ta tafi Sokoto ba saboda abin da yake mata. Ka kashe wannan al'ada ka ce al'umma tana da hankali? Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ba wata tambaya.
To.
Rana ita yau nisfu Sha'aban. Wancan dai shekarar da an yi karatu ban san wannan ba yadda malam ya ce.
Ai ba ni zan ce ba.
Malam Isa na ce rana ita yau nisfu Sha'aban. Akwai azumin nisfu Sha'aban da ake yi.
Ana zuwa
Eh, Can ma an yi shi ne a yi.
To shi kenan. Amruhum shura bainahum. Kenan. To Allah ya mana muwafaqa.
Za a yi tsokaci ne a kan su shaɗan
A'a, ba sai na ce.
Sannan sanar da zuwa kuma karatun cikin gida ne.
Au, shi ne? Au.
24 ga watan ɗaya, watan ɗaya 29 ne.
To. Shi kenan aiko.